Zan so in fara da abun da ya shafi shi maganan gaiba ɗin. Na farko, tun da an ce Imam alaihi salatu wassalam ya yi gaiba, to muna da buƙata mu san menene nazariyoyin malamai akan abun da ya shafi gaiban Imam salamullahi alaihi. To a farko dai, kamar yadda muka sani shine muna da nazariyoyi guda biyu a wannan ɓangare ɗin, wadda kamar yadda malamai sun kawo waɗannan nazariyoyi ɗin, wadda malamai sun kasance suna cewa a ƙarƙashin abun da ya shafi gaiban Imam akwai nazariyoyi guda biyu. Akwai nazariya wacce take nazariya ce akwai waɗanda suka ginu a kanta, suka tafi a kanta. Sannan akwai kuma nazariya wadda muhaƙiƙin suka tafi a kai, waɗanda suke manya-manyan malamai wadda suka kai marhala da mataki na a yabe su a ɓangaren su. To wannan su ma suna da ra'ayi a wannan ɓangare ɗin. Kenan muna da nazariyoyi guda biyu. Nazariya ta farko, akwai nazariyan da suke ce mata khafa'u shakhs wa zuhurul unwan. Abinda masu wannan nazariyan suka tafi akai shine ai Imam salamullahi alaihi shine wanda yake hujjan Allah a doron ƙasa. To wannan nazariyan su sun tafi akan cewa shi Imam, shakhsiyan Imam a ɓoye take, mutum shi jikin Imam, samuwan Imam, mutumin a ɓoye yake, ba a ganinsa. Yanzu Imam da aka ce Imam ya shiga gaiba, abinda ake nufi shine Imam ba a ganin, ba wanda yake ganin gangan jikin Imam a tare da mu. Sai dai mene, an san cewa akwai wani imami wadda zai zo a lokaci kaza, wadda shine imami na ƙarshe. Wannan nazariya ta farko kenan. Sannan muna da nazariya ta biyu wadda mafiya yawan muhaqqiqai suka tafi a kai, ita ce zuhuru shakhs wa khafa'ul unwan. Wannan su suna ganin cewa ai shi shakhsiyan Imam a bayyana take. Kenan yanzu Imam alaihi salatu wassalam yana rayuwa cikinmu, muna tare da shi, la'alla ma ka gan shi, la'alla na gan shi, la'alla mun haɗu da shi, mun yi wani mu'amalan da shi, amma ban san cewa wannan shine Imamul Mahdi ba salamullahi alaihi. To wannan ita ce nazariya sa'ida a hauza ilmiya ko kuma a fagen malamai, waɗanda wannan ita ce nazariya da tafi mafiya yawan malamai wadda suka goge suka tafi akan wannan nazariya ɗin. To wannan shine dangane da abun da ya shafi gaiba da kuma nazariyoyi akan ita al'amarin da ya shafi gaiban Imam.